A cikin shirin za ku ji cewa wani jirgin sojin ruwan Mexico ya yi haɗari a gadar New York tare da ajalin mutane biyu. A yau Lahadi Papa Roma Leo na 14 ke bikin naɗa shi a matsayin Papa Roma a wani gagarumin taro da addu'o'i da za a gudanar a fadar Vatican. A Najeriya, wani ɗan majalisar wakilai daga Taraba ya nemi agajin 'yan kasuwa domin taimakawa al'ummomin da matsalan tsaro ya raba da mahallansu a ƙauyukan jiharsa.
Su kawo agaji, su kawo wa'annan mutane, a kawo musu kayan sakawa, kayan abinci, gidajensu. Mutane suna zaune wuri ne wanda ba su da abin da kuma ga damuna ya zo, kawo musu tallafi wanda zai tsaya ya taimaka musu kafin gwamnati ta yi iya abin da za ta yi.
A jihar Kano, hukumar tace fina-finai da ɗabi'a ta yi ƙarin haske kan dalilan haramta shagalin ranar ƙauyawa da akan yi lokacin bikin aure tare da rufe ilahirin wuraren bukukuwa da taruka a faɗin jihar.
Da a nan ne ake nuna tsiraici, ake nuna tsara, ake nuna duk irin abubuwan da bai dace a ce an gani ko kuma al'ummar jihar Kano suna gani ba. Kuma idan aka je ana yi, sai kaga an sa bidiyo ana ɗauka ma ana ɗorawa a shafukan sada zumunta.
Sunana Umaima Sani Abdulmumin, kuma zan soma shirin ne da cikakkun labaran duniya. Wani jirgin ruwan sojin ruwan Mexico ya haɗari a gadar Brooklyn da ke birnin New York. Jirgin ya yi karo da karafin da ke riƙe gadar, lamarin da ya lalata wani sashe na jirgin.
The captain that was maneuvering the ship.
Wakilin BBC kenan yake bada labarin yadda jirgin ya kuɓuce matukinsa, lamarin da ya kai ga ya tunkuyi karafunan gadar tare da haifar da barna a wani sashe na jirgin da mutane ke kai. Mutane biyu sun mutu, sannan an gaggauta kai 19 asibiti, wanda uku daga cikinsu sun samu munanan raunuka. Jirgin na ɗauke da mutane sama da 270 da ke hanyar kai wata ziyara lokacin da hadarin ya auku. A Romania ana gudanar da zagaye na biyu na zaɓen shugaban kasa. George Simon, mai tsatsauran ra'ayi da ke adawa da manufofin Turai, shi fi yawan ƙuri'u a zagaye na farko, sai dai masu sharhi sun hasashen za su yi kankan da magajin birnin Bucharest mai ra'ayin Turai Nicolae Dan.
George Simion, he's a fan of Donald Trump.
Wakilar BBC ta ce George Simon, wanda ke matuƙar ƙaunar Donald Trump, ya ce zai kawo ƙarshen taimakon sojin da suke baiwa Ukraine, yayin da Mr. Dan ya fi karkata kan batutu da suka shafi yaƙi da rashawa da kuma ƙara ƙarfin alaƙa da Tarayyar Turai da ƙungiyar NATO. An shirya zaɓen a wannan karan ne bayan soke wanda aka gudanar a bara saboda zargin Rasha ta yi katsalandan. Poland na gudanar da zaɓen shugaban ƙasa wanda zai yanke hukuncin kan ko gwamnatin haɗaka ta Donald Tusk za ta kai labari a ƙudurorinta na sauye-sauye cikin sassauci. Shugaba mai barin gado mai ra'ayin mazan jiya Andrzej Duda ya sha amfani da ƙarfin kujerarsa wajen datse ƙudurorin da haɗakar ke gabatarwa saboda rashin isassun kujeru a majalisa. Mutum 13 ke takara, ciki har da magajin birnin Warsaw Rafał Trzaskowski mai sassaucin ra'ayi da kuma Karol Nawrocki, masanin tarihi. To kuna shan waɗannan labarai ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. A yau Lahadi Papa Roma Leo na 14 ke bikin naɗa shi a matsayin Papa Roma a wani gagarumin taro a fadar Vatican. Zai soma aikinsa na Papa Roma a hukumance kwanaki 10 bayan zaɓensa. Taron kuma ya samu halartar shugabannin addinai na duniya, 'yan siyasa da sarakuna.
Before it all, we'll see him being driven through the crowds.
Wakilin BBC yake cewa dubban mutane sun taru a dandalin St. Peters inda ake sa ran Papa Roma Leon zai zagaye a cikin motar su ta Papa Roma. Tun bayan sanar da sabon Papa Roman ake kwatanta shi da marigayi Papa Roma Francis ta fuskar zaman lafiya da adalci. Bayanai sun soma bayyana kan yiwuwar sake cimma yarjejeniyar tsagaita wuta a Gaza bayan ganawa tsakanin jami'an Hamas da Isra'ila a Qatar. Majiyoyin Falasɗinawa sun shaida BBC cewa Hamas ta shirya sakin ƙara mutum tara cikin sauran Isra'ilawan da take riƙe da su domin musayar su da wasu fursunonin Falasɗinawa da dawo da kai kayan agaji da kuma tsagaita wuta na kwanaki 60. Tattaunawar da ke zuwa bayan gagarumin harin da Isra'ila ta kaddamar akan Gaza a wani yunkuri na matsin lamba ga Hamas. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To madalla, kamar yadda watakila aka je cikin labaran duniyar, aƙalla mutum biyu sun mutu, wasu 19 kuma sun jakata lokacin da wani jirgin sojan ruwan Mexico ya daki gadar Brooklyn da ke birnin New York na Amurka. Magajin birnin Eric Adams ya ce jirgin ya fuskanci tangarɗa gab da yin haɗarin a yammacin jiya Asabar. Kuma hukumomi sun ce mutane 277 ne ke cikin jirgin da ke wata ziyara. Ga rahoton Badriya Tijani Kalarawi.
Hotunan da aka yada a shafukan intanet sun nuna yadda turakan da ke ɗauke da lemar da ke kada jirgin Cuauhtémoc ya daki gadar lokacin da ya zo wucewa a jiya Asabar. Ma'aikatan jirgin na tsaye a jikin turakan a lokacin inda turakan suka fada cikin jirgin ruwan. Babban jami'i na musamman na 'yan sandan New York Wilson Aramboles ya ce ya yi amanna tangarɗar na'ura da ɗauke wutar jirgin ne suka haddasa wannan hatsarin.
The captain that was maneuvering the ship lost, I guess, power of the ship.
Ya ce ina ganin tangarɗa aka samu da jirgin ya kubuce wa matukinsa, hakan ya sa turakan jirgin suka daki gadar. Biyu daga cikin waɗanda suka jikkatan daina cikin halin rai kwakwai mutu kwakwai. Magajin birnin New York Eric Adams ya ce babu abin da ya shafi gadar ta Brooklyn, sannan kuma babu wanda ya fada cikin ruwa. Tun da fari dai sojin ruwan Mexico sun ce mutane 22 ne suka jikkata a hatsarin, to amma kuma ana gudanar da bincike.
A gaida Barre Tijjani Kalarawi. To a Najeriya, yayin da ake ci gaba da fama da matsalolin tsaro a sassa da dama na ƙasar, jihar Taraba da ke arewacin ƙasar na ɗaya daga cikin yankunan da ke fama da irin waɗannan matsaloli a ƙananan hukumomi da kuma yankunan da suka haɗa iyaka da wasu jihohi. Lamarin da ke haifar da matsalar tuɗaɗar 'yan gudun hijira daga ƙauyuka zuwa manyan garuruwa. Honorable Abdullahi Muhammad Lawaya ɗan majalisar wakilai ne da ke wakiltar Karim Lamido Lau'ar da Kolo, ga kuma ƙarin haske da yamin kan yanayin da ake ciki a yankunan da yake wakilta.
Akwai issue na rashin zaman lafiya wanda kuma gwamna da jami'an gwamnati suna iya ƙoƙarinsu, an ɗauki wasu mataki kuma suna samun nasara. Matsalan da kawai muke da shi shine mutane da suke ƙauyuka wanda suke kan boda, wanda wannan abubuwan ya shafe su, suna gudu suna shigowa garuruka na kusa kamar gari kamar su Garau, su Jabjab, su Andami, su Didango, waɗanda already kin san yanzu issue na yunwa ma ya ishi mutane wanda suka taso inda suka zo suka samu ɗin ma nan ana ciki, dama suna cikin wani bala'i na yunwa, balle kuma ga ƙauyuka mutane sun zo sun ƙara zama a cikin garin, kin ga abubuwan nasu dole zai zaba lalacewa.
Kamar me ke haddasa rashin zaman lafiya a ƙauyukan da ke kan iyaka da kake magana?
Kowane wuri da ke samun labari akwai wayannan 'yan ta'adda, bandits ko ake kiransu. To matsalan shine kin san dole kowa zai riƙa zaman wannan ɗarɗarɗin ya hana mutane fitowa su je gona. Dama wayannan mutane ba abun da suke in banda noma.
To kamar yanzu menene takamaimai matsalan a wannan yankin?
Wannan guri da ke gani wuri ne da ake fidda amfanin gona, noman shinkafa da rani da damuna.
Amma kamar menene ainihin matsalan kamar
To saboda wannan yau, saboda wannan rikicin da aka yi ne yake sa kin san kowa yanzu nan in ka ji abu ya faru dole ka gudu ka tsira da ranka. In baka da rai ai ba abin da zaka iya yi. So mutane suna gudu sun saboda kaga ba wanda yanzu ana fatan ana fama da batun issue na yunwa, sannan kuma ga wannan abu da yake faruwa, kin ga kowa yana ƙoƙarin tsirar da ransa ne. So amma babban abun shine ni buƙata a nan shine akwai wuri ne inda ake noman rani, ana noma da rani da damuna. Murin yana nan kamar mini Najeriya ne, ba yare, babu tribe, ba wani wuri a ƙasar nan wanda ba za ki je ki samu mutane ba. So buƙata na anan shine kamar misali manya-manyan 'yan kasuwa, duk shinkafa da ake samu a Gombe zuwa Kano yawanci daga nan ake nomo shi ake fidda su. Manya-manyan kamfanoni kamar masu rice mill ɗin nan dukkansu yawanci daga nan suke samun raw material ɗinsu. Roƙo na anan shine mutanen Gombe ɗin nan, 'yan kasuwa, manyan 'yan kasuwan nan da na Kano, su kawo agaji, su kawo wa'annan mutane, a kawo musu kayan sakawa, kayan abinci, kayan gidajensu. Mutane suna zaune wuri ne wanda ba su da abin da kuma ga damuna ya zo, ka musu tallafi wanda zai tsaya ya taimaka musu kafin gwamnati ta iya abin da za ta yi so da su koma gidajensu.
Kana ganin waɗannan tallafi da wannan taimako da kake nema musu kamar zai wadatar, zai kawo zaman lafiya su iya koma garuruwan da suka fito?
Mutanen nan in ba su kawo tallafin nan, su kansu ba za su zo su yi noman shinkafan nan ba, don wannan wurin noma ake yi. Idan suka kawo tallafin nan, sannan kuma gwamnati da abin da take, za a sake zaman lafiya, a ci gaba da noma. Dama mutane ba abin da suke in banda noma. Don gaskiya suna cikin matsala.
Kai a matsayinka na wakilinsa a majalisa, kamar wani yunkuri kai naka na ƙashin kai domin ganin an samu sauƙi?
Yes, ni na farko tukuna abin ya faru ni na kai tallafi, na kai kayan abinci, kayan dai abin da dai wanda zai sa mutum zai riƙa amfani da shi daily. Mun ɗauka mun kai wannan inda aka taru, wanda wannan refugees suka taru, muka je muka ba su. Mun yi wannan, na yi matter of urgent public importance wanda na tsaya a majalisa na yi wannan magana in to ina so in gaya miki da yardan Allah da ƙarfin Allah federal government za ta yi wani abu a kai, don mun kira NEMA, North East Development Commission da wasu wurare wanda za su zo su kawo wa'annan agajin.
Honorable Abdullahi Muhammad Lawaya ke na majalisar wakilai daga jihar Taraba. To a Najeriya, hukumar ta fina-finai da ɗabi'a ta jihar Kano ta haramta shagalin ranar ƙauyawa da akan yi lokacin bikin aure tare da rufe ilahirin wuraren da ake gudanar da bukukuwa da taraka a duk faɗin jihar domin ƙarfafa kyawawan ɗabi'u tsakanin al'umma da kuma bin doka. Wannan mataki dai ya biyo bayan gyaran fuskar da aka yi wa dokokin hukumar ne, wanda yanzu haka suka ƙara mata ƙarfin aiwatar da ayyukanta kamar yadda suka dace. Ga dai abin da shugabanta Abba El Mustapha, wanda aka fi sani da Abba na Abba, ya bayyana a hirarsa da Abdulsalam Ibrahim Ahmad.
Tunda aka kafa hukuma a shekara ta 2001 ba a taɓa yi mata kwaskwarima ba ko kuma a ce sabunta ta, sai wannan lokaci wadda ina zuwa na duba na ga kundin shi kansa dokokin gidan sun tsufa kuma wasu abubuwan ma da an wuce su. Wannan ya bani damar cewa bara in mika buƙata ta wajen gyare-gyare saboda aikin ya zama mana da sauƙi. Na tura gyararraki na zuwa hukumar shari'a, daga nan aka ɗauki ta zuwa majalisar zartarwa, daga nan kuma suka tura ta majalisar dokoki domin su duba tsefe kuma a duba yadda abubuwan yake, da kuma haye karatu na ɗaya, na biyu, har aka kai ga fasin bil aka tura wa gwamna, shi kuma ya yi sainin ɗinta a satin da ya gabata har ta fara aiki.
To waɗanne gyare-gyare sabuwar dokar ta ƙunsa?
Gyare-gyare ne na yadda ake tafiyar da aiki, musamman a harkar fina-finai. Ya zamo cewa duka fina-finai da yanzu ba kasuwa ake kai su ba, ɗora su ake a manhajojin intanet ko kuma kafofin sada zumunta da sauransu. Su kansu kafin ka kai su nan gurin, fina-finan da series ɗin da duk manima yadda ake yayyanka a fina-finai a yanzu, aka shigo da su cikin doka na cewar duk inda ka kai fim ɗinka ma to hukuma tana kallon ka. Na biyu kuma aka shigo da ayyukan da aka zo aka ƙwace daga gidan, kamar guraren biki da kuma ɗakin tarurruka da kuma irin abubuwan da yake faruwa a ciki, aka ce mu sanya ido mai manajin ɗinsu kuma mai regulating ɗinsu. Shi ya sa muka samu wannan damar ganin kawar da wannan rana da ake yi yanzu a lokacin aure. Aka fito da wata al'ada ta yin ƙauyawa dai, wanda a nan ne ake nuna tsiraici, ake nuna fitsara, ake nuna duk irin abubuwan da bai dace a ce an gani ko kuma al'ummar jihar Kano suna gani ba. Kuma idan aka je ana yi sai kaga an sa bidiyo ana ɗauka ma ana ɗorawa a shafukan sada zumunta na yadda kowa zai gani. Hakan sai ya zama ruwan dare, kowa yake ɗauka yake yi abin, sai ya zamo cewar fitsarar kullum ƙara girmama take yi. Ƙorafe-ƙorafen jama'a yayi yawa akan abin nan, ana ta maganganu. To sai Allah ya sa aka zo a daidai gabar da aka bamu wannan sahalewar na cewar dokokinmu an sabunta mana su. Shi yasa muka fito muka dakatar kuma muka haramta wannan yin wannan biki na ƙauyawa dai, domin mutane su samu sa'ida, mutane su samu nutsuwa a unguwanni na cewar 'ya'yansu ba su yi engaging kansu a cikin irin wannan abubuwan na fitsara, na rashin kunya, na rashin tarbiyya ba.
To me wannan haramci ya ƙunsa?
Gaba ɗaya an haramta yin shi kansa wannan bikin da aka laƙabawa ƙauyawa dai. Sai kuma guraren bukukuwa ko an ce ɗakin tarurruka. Shi kuma da gaba ɗaya sai muka ce mun kulle su gaba ɗaya har sai sun zo sun sabunta rijistocinsu, sun sabunta license ɗinsu, saboda a wajen nan ne za su ga sababbin ka'idoji, rules kenan, da hukuma ta fito da su na yadda za ka yi operating wajajen bukukuwa ko kuma ce ɗakin tarurruka da ake yi.
Sau tari irin waɗannan dokoki naku jama'a kan yi ƙorafi cewa akan kau da kai idan abin ya shafi masu uwa a bakin murhu ko shafaffu da mai. Sauran talakawa ne dai takan yi aiki kansu.
A'a, ai doka akan kowa take kuma babu warewa.
To wane shiri kuka yi don ganin cewa waɗannan dokoki sun yi aiki?
Muna da tax force ai, kuma muna da ofisoshi ko kuma in ce ma'aikata da dama aikinsu kenan wannan aikin da aka ba su. Amma aikin ba zai yiwu ba sai da haɗin kai al'umma. Duk inda aka ga barna ake so a kawar da ita ko kuma wani abu, to al'ummar da kansu za su kawo korafi gurin mu, kuma za mu ɗauki matakin da ya dace akan kowa, babu sani babu sabo.
Abba El Mustapha kenan, shugaban hukumar tace fina-finai da ɗabi'a ta jihar Kano a Najeriya. Da haka agogo muke cewa ƙarfe 8 saura kusan kwata a Najeriya da Nijar, 7 saura kusan kwata agogon GMT da Ghana. Umaima Sani Abdulmumin ke gabatar da wannan shiri kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. To a cikin shirin an ji cewa a yau Lahadi Papa Roma Leo na 14 ke bikin naɗa shi a matsayin Papa Roma a wani gagarumin taro da addu'o'i da za a gudanar a fadar Vatican. Sai kuma filinmu na amsoshin takardunku.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Aisha Sharif Babba ke fatan kasancewa da ku a filin amsoshin takardunku na wannan makon. To tambayar mu ta farko ta fito ne daga wajen Muhammad Sanusi Adamu wanda ya ce don Allah BBC ku tambaya mana masana, shin ƙasashe nawa Faransa ta mulka a Afirka, sannan kuma duk ƙasar da ta mulka ita take buga mata kuɗi har yanzu? To da mun amsa maka wannan tambaya, abokin aiki na Muktar Adamu Bawa ya mika tambayar ka ga Farfesa Ado Muhammad, malami a tsangayar koyar da tarihi a Jami'ar Abdulmumin Jofo da ke birnin Yamai don amsa maka.
Ƙasashe kimanin 18 Faransa ta yi mulkin mallaka a Afirka, amma ana iya kasa su kishi huɗu. A Afirka ta Yamma akwai ƙasashe takwas wanda sun ƙumshi Senegal, Guinea, Ivory Coast, Mali, Dahomey wadda take Benin yanzu, Haute wadda take Burkina Faso yanzu, Mauritania da Niger. A Afirka ta Tsakiya akwai ƙasa uku, akwai Gabon, akwai Congo, Congon biyu ce da Congo Kinshasa da Congo Brazzaville, akwai Chad. Sa'an nan akwai wasu ƙasashe wanda ba Afirka ta Yamma ba Afirka ta Tsakiya ba, su huɗu ne.
Tsakiya ba.
Akwai Somalia, yankin Horanshi, akwai Madagascar, akwai tsibirin Maurice. Sa'an nan akwai ƙasashen Maghreb, su ne kishi na huɗu. Akwai Maroc, akwai Algeria, akwai Tunisia, uku kenan. An ka tattala za su zama ƙasa 18.
Wace alaƙa ce ta rage bayan kawo ƙarshen mulkin mallaka tsakanin Faransa da waɗannan ƙasashe?
Ni a gani na mulkin mallaka da Faranshi bai kawo ƙarshe ba, ya dai sake launi ne daga bakin shekara ta 1960 har ma zuwa nan bulbushin bisani wasu ƙasashe ba su samu wannan sake launin ba, suna cikin ƙangin mulkin mallaka. Ana aiki da turancin Faranshi ko da turancin Ingila ko da menene, ana koyar zuwa haka na ana shari'a irin tasu. Dangantaka wannan ai akwai ta ta ƙarfafa.
Kamar duk ƙasar da ita Faransa ta mulka ita ce take buga mata kuɗi har zuwa wannan lokaci?
Ba duka ba, amma yawancinsu ita take buga masu kuɗi. Wanda masu kai hinkuri su buga kuɗi nasu na kansu, kama Gine, kamar Mali, sun komo ga kuɗin na Faranshi. Ta yi musu rib ɗaya ta buga musu kuɗi ta ce su za su aiki da kuɗin. Kuma ita ke ba da garanti na wannan kuɗin. Kuma ba ka iya sai da wani abu sai da kuɗin Faransa, kuma an ka sai da rabe za a baka rabe cikin baltimanin ɗinsu na ƙasar Faransa zai zuwa a ajiye.
Menene mafarin wannan al'amari haka?
26 ga watan Disamba na 1945 suka kafa wannan buga kuɗi na sefa don a samu a riƙe ƙasashen da aka mallaka, a takure su sai yanda aka yi da su. Ba su 'yan ciniki da kuɗinsu ko sun saida, ba su 'yan ciniki da wasu kuɗi sai dai wannan sai sun bi ta hanyar Faranshi. Har yanzu da muke batun nan suke mallaka kasuwancinmu, suke mallaka kayanmu wanda za mu saidawa.
Amma me yasa ake da saifa wadda kamar ƙasashe na yankin Afirka ta Yamma ke amfani da ita daban da saifar da ƙasashen Afirka ta Tsakiya ke amfani da ita?
Eh, don a bambanta wani ɗan bambanci kaɗan na yanki cikin yankunan da suke, a san abin da yankuna suke. Amma duk ɗaya ne, duk ma'anar ɗaya ne, duk tamanin kuɗin ɗaya ne, duka ɗaya ne.
To su ma waɗancan ƙasashe na Maghrib da sauran irin su Somaliya su ma suna da irin wannan tsari na saifarsu daban?
Kamar an ka ɗauki gungun ƙasashe wato Maroc da Algeria da Tunisia, su suna da nasu kuɗi har yanzu. Kai ka sani da Algeria ita da ta sami 'yancin kanta sai da ta shekara wajen 8 tana gwabza yaƙi da Faransa.
To madalla, tambayar mu ta gaba kuma ta fito ne daga wajen Inuwa Malin wanda ya ce BBC muna so ku tambaya mana masana kiwon lafiya. Shin me ke janyo cutar basir? Kuma ya mutum zai kare kansa daga kamuwa da cutar? To Inuwa, na mika tambayar kaga Dr. Usman Muhammad Bello, likitan fiɗa a asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano.
Shi wannan cuta ta basir wanda Bahaushe ya bata suna. To amma mu a likitance cututtuka ne masu yawa wanda suke wasu Suka shafi ɓangaren dubura yawanci shi ne gaba ɗaya aka ba su jimla, aka ba su wannan suna, wannan basir ɗin kenan. Abubuwan da yake kawowa abubuwa ne wanda suke daban-daban su ma. To amma dai in zan yi musu jimla kamar yadda shi Bahaushe yayi, za mu iya cewa wani ana gadarsa, yawanci kamar irin basir mai tsiro kenan, shi ne wanda yake fitowa ya koma ko mai zub da jini. Akwai kuma abubuwa na ɗabi'u da muke yi ko abincin da muke ci da sauransu wanda yake kawo shi ma. Misali yawanci cin ta'ammali da abinci da shafi irin na Turawa haka, a refined food kenan, wanda za ka ga mutum sai kwanaki bai je bayan gida ba, to da kuma sannan kuma bayan gidan idan zai yi zai zo da tauri. So wannan yana kawo shi. Wato duk abin da mutum zai kasance zai ci ko ya hana shi yawan zuwa toilet da sauransu, wannan yana iya kawowa ita wannan cuta ta wannan ta basir ɗin kenan da ake fama da ita. So wani sa'in kuma akwai tsafta ita kanta ta dubura. Akwai basir ɗin da shi kuma ya kamar infection ne, ƙwayoyin cuta da suke shafar gurin, za ga wasu suna samun kamar ƙurji ya fashe ya ci ruwa da sauransu. So akan iya samun shi ma ta wannan hanya ɗin haka. Wani basir ɗin kuma wani ma ciwon daji ne, ciwon daji na bakin dubura, shi ma yana kawo abin da ake ce masa shi zancen wato shi wannan basir ɗin. Da kuma wani sa'in wanda suke riƙe bayan gidansu ba sa zuwa akai akai, ba sa zuwa toilet, sai su bari sai ya ɗau lokaci da sauransu, ko saboda yanayin aiki wataƙila ba su da lokaci, sai sun mutum ya ɗau tsawon lokaci, to wannan yana sa bayan gidan ya yi tauri sosai, wanda in ya zo zai iya kawo wannan basir ko mai tsiro, ko kuma akwai wani wanda muke ce masa fisha, wanda gurin kamar zai yanke kamar tiya saboda bayan gida mai tauri ya karci gurin. To shi ma duk wa'annan abubuwan su suke kawo shi.
Shin ana warkewa?
Sosai ko ana warkewa. Tunda yawancin cutukan da aka yi musu jimlar zancen basir ɗin, yawancin su ciwuka ne wanda suke ba wai ciwon daji ba. Ana warkewa. Ya danganta ga wani iri ne, a wani mataki aka same shi, ko mutum ya zo in asibiti ne ya zo lokacin da ya zo. So idan irin kamar basir mai tsiro, wanda dai shine mutane suka fi sani, wanda yake fitowa ya koma ko yana zubar da jini, wannan in a matakin farko ne ma yawanci magani da shawarwari na abinci ake bayarwa. Mutum zai iya rabuwa da shi ko dai manajin ya dai lallaba shi. Idan kuma ya kai wani mataki wanda bai wataƙila kamar yana yawan zubar da jini da yawa, ana ta ƙara ma jini ko sai ya fito, in ya fito sai ya sa hannu imiyar, to wannan aka yi aiki ana samun sauƙi. Sauran basir ɗin su ma kamar irin su basir mai fidda ruwa ta bakin dubura, ko kuma wanda yake fidda ƙofa ko mai yanka ɗin, to duk wa'annan yawancin su idan aka yi musu aiki ko aka ba da magunguna, da yake wasu akwai magani na zamani da an bayar sai an warke.
Likita, me mutum zai yi ya kare kansa daga kamuwa da wannan cuta ta basir?
Duk abin da zai sa bayan gidan mutum ya tauri ya guje shi. So saboda wannan yana cikin abin da yake kawowa. Misali ana son mutum yana shan ruwa sosai, sannan da shan irin su fruit, kayan marmari, duk wannan suna taimakawa wajen bayan gida yadda zai na fita ba tare da ya wahala. Sannan kuma idan cin bayan gida to ba a so ya dinga riƙe shi, ana so ya kasance ana tsaftace shi, ana wankewa da sauransu, musamman kamar mu dai akan yi tsarki, to duk wannan zai taimaka wajen wannan. Sannan wanda kuma suka gano nasu da wuri su zo asibiti. Idan aka zo asibiti da wuri kafin ya yi nisa, wanda ya ba da magani ko kuma wani allura a warke, ba sai an je ga aiki ba.
Wani zubin ana danganta shi yanayin basir wai da yawan zama. Shin me gaskiyar hakan?
Gaskiya mutanen suna danganta shi ɗin, amma dai mu a littattafanmu da karatunmu na likitanci bai nuna hakan ba. To amma shi ilimin kimiyya canzawa, yawanci bincike-bincike nan gaba zai iya nunawa. Ba za mu ce baya kawowa ba, tunda yawanci masu sana'a irin wannan wanda suke sana'a kamar ta tela, wanda kullum zama suke yi, za ka ga suna zuwa su ce su suna yawan zuwa da irin wannan matsaloli haka. So ba mamaki ɗin akwai alaƙa. Wataƙila bincike nan gaba zai nuna.
To madalla, sai tambayar da ta fito daga wajen Modo Bojima Kalalabuwa da Al'amin Kabir bayan dai, wanda ya ce don Allah BBC ku tambaya mana masana me ainihin takaddamar yankin Kashmir da India da Pakistan suke yi a kai. Sannan kuma ainihin yankin nawaye a cikin ƙasashen. To domin amsa maka wannan tambaya, Raliya Zubairu ta mika ta ga Awwal Yusuf Aliyu, masanin harshen Indiyanci wanda kuma ya zauna a ƙasar Indiya.
Ainihin abin da ya janyo rikici tsakanin India da Pakistan akan Kashmir shine magana ce tarihi tun a shekarar 1946 ya rage a ba su 'yanci kenan da shekara ɗaya. Kuma abin da ya jawo wannan ba kuma ba ne face makirci ne na Turawan mulkin mallaka na Ingila, wanda rikici ne ya rikici na mutanen da suke zaune a Indiya, haɗin kan Musulmi, Hindu, Sikh da kuma Kiristoci, wanda suke ta ƙoƙarin a ba su 'yanci. Aka zo aka yi zanga-zanga wanda aka yi asarar rayuka daga 4,000 zuwa 10,000. Turawan mulkin mallaka sun ji tsoron.
Kar wannan abin ya zama yaƙin basasa, bari su yi wanke hannunsu daga duk wata fitina da tashin hankali su gudu daga India. So wannan yasa a turawan mulkin mallaka suka zo da makirci na cewa za a ba wa India 'yanci, to amma za a raba India gida biyu. So an turo wani mutumi, lauya ne, wanda ake kiransa Radcliffe, ya zo musamman don ya kacaccala ƙasar India, inda ya zo ya ja wani layi, ya raba Jammu and Kashmir ɗin gida biyu, ya raba ta, ya jawo layin tun daga sama har zuwa wajejen Bangalore, ya raba India gida biyu dai a taƙaice. So aka ce kuma musulmi da yake sun fi yawa su za su zauna a ɓangaren wato hagu kenan, wato yankin Punjabi, ɓangaren arewa kenan. Su kuma Hindu da yake sun fi suna da yawa su ma za su zauna a ɓangaren kudu. So da haka aka tafi ba a ta Kiristoci da kuma Sikh duk za su bi abin nan ɗin. So da haka wannan tsarin aka yi wanda turawan mulkin mallaka suka ce a ajiye magana boda ya zama secret. So ƙarshe dai an ba da 'yanci kuma bayan an raba ƙasa a Pakistan sun shaida samun 'yancin su ranar 14 ga watan August shekarar 1947, su kuma India washe gari 15 ga wata kenan. So wannan shine abin da ya faru.
Ta a wace ƙasa ce ainihin yankin ya kamata ya kasance?
A gaskiya yankin ya fi kusa da yankin Pakistan su ɗauki wannan ɓangare, saboda an yi magana ne akan musulmi su ɗauki ɓangaren da musulmi suke, su za su yi jagoranci a wannan ɓangaren. So wannan shine abin da ya faru. Duk da cewa Bangladesh, wato Pakistan ta gabas kenan, wasu take a can ƙarshen kudancin India ɗin, da yake musulmi ne suka fi yawa, sai aka ce wato nan ma Pakistan ne za su yi mulkin ta, wanda su ne suka zama Bangladesh. So wannan shine abin da ya faru. Amma daga bisani Majalisar Ɗinkin Duniya ta zauna sai ta danka wa India wato haƙƙin gudanar da wato Jammu and Kashmir. Amma a ƙa'ida duk duniya ta san wannan yankin gaskiya ya fi cancanta da Pakistan saboda dalilai guda biyu. Na farko, a yankin ta ya faɗo, duk da cewa an raba wannan layin, an raba ta gida biyu. Na biyu kuma musulmi ne majority a wurin, kuma har yanzu musulmi sun fi yawa.
To da wannan tambaya shirin ya zo ƙarshe. A madadin dukkan waɗanda kuka ji muryoyinsu, ni da na shirya na kuma gabatar Aisha Sharif Baffa, da ke cewa mu huta lafiya daga nan sashen Hausa na BBC.
Domin ci gaba da samun labarai da ɗumi su, sashen Hausa na BBC ya buɗe sabuwar tasha a manhajar WhatsApp.
Sai ku biyo mu a tashar tamu ta WhatsApp domin samun ingantattun labaran da suka shafi rayuwarku.
Sannan muna fata za ku ci gaba da bibiyar mu a Facebook, Instagram, YouTube da kuma X domin tafka muhawara akan labaran da muke wallafawa.
Kada ku manta shafinmu na intanet wato bbchausa.com na ci gaba da wallafa labarai da rahotanni da bidiyo da kuma wasanni kan al'amuran yau da kullum.
BBC Hausa, tasha mai tafiya da zamani.
To madalla, mu ma da haka muke sallama da ku a wannan lokaci, sai dai muna tunatar da cewa ana iya zuwa shafinmu na bbchausa.com domin karanta labaran da muka wallafa. Akwai mutum biyu sun mutu a hadarin jirgin ruwa a Mexico, wato hadarin jirgin ruwan Mexico a Amurka. Sai babu abinci a lokacin da na haihu, rashin abinci mai gina jiki na karuwa a Gaza saboda hare-haren Isra'ila. Akwai wayewaye da muka yi harin Boko Haram ga sojojin Najeriya a Marte da fara jigilar maniyyatan ƙasar na bana. A gaida Badriya Tijani Kalarawi da ta tsara wannan shirin, Lawal Nuhu Suleiman ya sada ni da ku. Sunana Umaima Sani Abdulmumin daga nan sashen Hausa na BBC nake cewa a huta lafiya.